بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. قال المصنف رحمه الله: وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال حين يسمع النداء: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، حلت له شفاعتي يوم القيامة. رواه البخاري. ورواه النسائي وابن حبان والبيهقي المقام المحمود بالتعريف. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قال المؤذن الله أكبر الله أكبر، فقال أحدكم الله أكبر الله أكبر، ثم قال أشهد أن لا إله إلا الله، قال أشهد أن لا إله إلا الله، ثم قال أشهد أن محمدا رسول الله، قال أشهد أن محمدا رسول الله، ثم قال حي على الصلاة، قال لا حول ولا قوة إلا بالله، ثم قال حي على الفلاح، قال لا حول ولا قوة إلا بالله، ثم قال الله أكبر الله أكبر، قال الله أكبر الله أكبر، ثم قال لا إله إلا الله، قال لا إله إلا الله من قلبه، دخل الجنة. رواه مسلم. وروى عن عبد الله بن عمرو بن العاص أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول، ثم صلوا علي، فإنه من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا، ثم سلوا الله لي الوسيلة، فإنها منزلة في الجنة لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله، وأرجو أن أكون أنا هو، فمن سأل لي الوسيلة حلت عليه الشفاعة. وعن عثمان بن أبي العاص أنه قال: يا رسول الله، اجعلني إمام قومي. قال: أنت إمامهم، واقتد بأضعفهم، واتخذ مؤذنا لا يأخذ على أذانه أجرا. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه والنسائي والحاكم، وقال: على شرط مسلم. وفي رواية أن آخر ما أهد إلي النبي صلى الله عليه وسلم أن أتخذ مؤذنا لا يأخذ على أذانه أجرا. رواه ابن ماجه والترمذي وحسنه.
Fik. Hadisi na 193. Wa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala man qala hina yasma'u nida. Wancan hadisi na farko mun ji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kun ji kiran sallah ku rinka faɗar abin da ladan ke faɗa. To wannan hadisin na Jabir ibn Abdullah shi kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda a yayin da ya ji ana kiran sallah, da aka gama kiran sallan sai ya ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Kun ji addu'ar wadda ake bayan kiran sallah? Hallat lahu shafa'ati yawmal qiyamah. Cetona ya tabbata gare shi ranar kiyama. Cetona zai sauka a kansa ranar kiyama. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, ya Allah ubangijin wannan kira cikakkiya kira, shine da'watu tauhid kenan. Ai ba wata da'awa da tafi kira da tafi cika, an gane ko? Lahu da'watul haqq. To wanda aka je an kira kuma wanda take cikakkiya, wanda a cikinta akwai girmama Allah, akwai kuma shaidawa ba abin da ya cancanta a bauta wa sai shi, sannan kuma Muhammadu manzonsa ne sallallahu alaihi wasallam. Was salatil qa'ima, ubangijin wannan sallah tsayayya wadda Allah ya tsaye da ita, ya kai wannan Ubangiji, ati Muhammadan alwasilata wal fadila, ya Allah ka ba wa Muhammadun mu alwasila da alfadila. Allah ka bashi gidan darajar nan na alwasila, kuma ka bashi darajar nan na matsayi na duniya da lahira. Wa ba'athu maqaman mahmudan, Allah kuma ka tayar da shi akan wani matsayi, matsayi abun godewa, alladhi wa'atta, wannan matsayin da kai masa alkawari, Allah ka cika alkawarinka a kansa.
Yace duk wanda ya mun wannan, hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama, ni kuma ceto na sai ya shafe shi a ranar kiyama. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito, wa rawahu an-Nasa'i wa Ibn Majah wal Baihaqi al-maqam al-mahmud bitarif. A cikin riwayar al-Imam an-Nasa'i da Ibn Hibban da al-Baihaqi cewa wa ba'athu al-maqam al-mahmud alladhi wa'adta. To amma wancan riwayan ta fi tabbas, tunda ita ce riwayan Imam al-Bukhari, sannan kuma ita ce yadda ya zo a Alƙur'ani, asa an ya ba'athaka rabbuka maqaman mahmudan bitankir, bai zo da ta'arif ba. Don haka wannan ɗin shi yafi yadda kuka ji a can ina ka za ku haddace. Wa an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Umar dan Khattab, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ka ji riwayar manya. Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qala al mu'adhdhinu, idan ka ji ladan yana kiran sallah sai ka ji ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, fa qala ahadukum Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma sai ka amsa irin yadda ka ji ya ce. Baka ce Allahu akbar ya ka ce kabiran, a'a, yanda ya faɗa haka zaka faɗa. Ashhadu an la ilaha illallah. Kala annabi sallallahu alaihi wasallam ce kai ma sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah. An fahimta? Kar ka ce wahdahu la sharika lahu, ba wanda ya saka. Thumma qala, sai ladan ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, kai ma sai ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kar ka ce sallallahu alaihi wasallam, a'a, ba shi aka saka ba. Shi ladan ya ce sallallahu alaihi wasallam, kai ma kar ka faɗa. Thumma qala, sai ladan ya ce hayya ala salah, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Ma'anarsa ba tsimi ba dabara sai ga Allah, ba wayo ba hikima ba ƙarfi, duka ga Allah yake. Thumma qala hayya ala falah, sannan ya ce hayya ala falah, shi ma sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Thumma qala Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma sai ka faɗi Allahu akbar, Allahu akbar. Thumma qala la ilaha illa Allah, kai ma sai ka faɗi la ilaha illallah. Min qalbihi, ya faɗa a bakinsa kuma akwai a zuciyarsa, dakhala aljanna, sai ya shiga aljanna. Wannan magana fa daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. In kaga bai shiga ba, la ilaha illallah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi. Wallahi hanyoyin shiga aljanna suna da yawa a musulunci. Ka ji ba an ce dakhala, har ma ya shiga aljanna. Shi yasa ce min qalbihi, idan akwai a zuciya ba a baki ba ne kadai. Ka faɗa a baki ƙala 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 ƙala, ya faɗa min qalbihi, sannan daga zuciyarsa akwai da gaske, dakhala aljanna, sai ya shiga aljanna. A wancan hadisin kuma in ka karanta masa tare da wannan addu'a, hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama, yana cikin layin waɗanda zan cece su a ranar kiyama.